أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wannan mai tambaya yake cewa, malam, menene bambancin tsakanin aƙida da tauhidi?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai Allah ya saka wa alaran Mamana Abdul Karim da alkhairi a bisa nasihan da ya mana akan abin da ya shafi kyakkyawan zato wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan al'amuranmu da kuma tawakkali ga Allah. Galibi abin da yake wahalar da mu a rayuwa dama irin wannan abun ne. Duk abin da ka sa a gaba bara ka yi wa Allah kyakkyawan zato zai yi maka ba, sai kana shakka, ko addu'a kai ma a cikin shakka kake. In wani hali ka shiga ba ka yi wa Allah kyakkyawan zato zai fidda kai daga wannan hali. Ibadan da kake ba ka yi wa kyakkyawan Allah ta'ala kyakkyawan zato za ta tsiratar da kai daga azaban Allah. So wannan abubuwan su ne suke jefa mu cikin wahala, sai Allah ya ƙyale ka da dabaranka da wayonka maimako ya jibinci al'amuranka. Muna fatan Allah ya azurta mu da tawakkali ga Allah da kuma yi masa kyakkyawan zato. Tambaya ta farko, bambanci tsakanin aqida da tauhidi. Tauhidi wani ɓangare ne na aqida. Aqida da tauhidi bambancin su shine kamar yadda malamin usulu suke cewa bainahuma umumun wa khusus. At-tauhidu akhassu min al-aqida wal aqidatu a'ammu min at-tauhid. Akwai umumi da khususi, wato aqida ta fi tauhidi ɗiban abubuwa da yawa, tauhidi kuma ta fi keɓantuwa fiye da aqida. Idan muka ce tauhidi shine ifradullahi subhanahu wa ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a halittansa, kai imani shi kaɗai yayi wannan halittan, sammai da kasai, mutane da aljani da bishiyoyi da duwatsu da ruwa da kowane irin abu, Allah ta'ala shi kaɗai ne yayi, babu wanda wato ainihin ya taimake shi. Ala lahul khalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin, shi kaɗai ne yake halittansa. Sannan ka yadda Allah ta'ala shine kawai ya cancanci a bauta masa, shine kaɗai tashi wajen uluhiyarsa. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allah shi kaɗai ne babu bauta da gaskiya sai shi, shine ma'anar la ilaha illallah. Sannan kai imani Ubangiji ta'ala yana da sunaye da siffofi, kuma babu wanda yake da irin waɗannan siffofin sai Ubangiji subhanahu wataala. Ko da wani yana da wani suna mai irin wannan siffan, to nasa daban ne, na Ubangiji subhanahu wataala daban. Saboda Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sannan kuma ya ce walahul mathalul a'la, kuma ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhiduna bihi ilma, kuma ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, kuma yana da manya-manyan misalai maɗaukaka, wato siffofi maɗaukaka. Sannan kuma babu wanda yake iya gane haƙiƙanin yadda siffofin Ubangiji ta'ala suke ko yadda yake siffantuwa da su, saboda Ubangiji ta'ala bai yi kama da kowane irin abu ba a cikin dukkan siffofinsa. A zatinsa shi ba irin halittansa ba ne, haka nan a siffofinsa ma ba irin halittansa ba ne. Saboda haka babu wani abu wanda yake kama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake cewa tauhidi. Don an ce aqida kuma shine kullu ma yajibu alal insani an ya'taqidahu min umuri dinihi. Duk abin da ya zama wajibi ka kudurta shi na al'amarin addininka, to sunansa aqida. Kaga tauhidi ya shiga ciki, sannan da imani da ranar lahira aqida ne, imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa shi ma aqida ne, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da azaban kabari da ni'iman kabari, imani da hisabi da siradi da auna ayyukan bayin Allah, da imani da aljanna da wuta, da wato ainihin taron alkiyama da za a yi da siffan yadda za a yi taron. Duka wannan yana daga cikin abin da ake cewa aqida, wanda ya wajaba ka kudurta shi a zuciyanka ba tare da kai shakka ba. Wannan shi ake cewa aqida, wanda tauhidi wani ɓangare ne na aqida. So shi aqida ana cewa akwai aqida mai kyau, akwai aqida mummuna. Saboda wayannan abubuwan in ka kudurta su ba yanda Allah ta'ala yake ya faɗe su ba, ba yanda manzo sun yi bayanin su ba, to aqidan ka ta zama mummunar aqida.
Idan kuma ka kudurta su yanda manzon Allah sallallahu ya karantar da su, to sai a ce aqidar ka mai kyau ne, wani yana da kyakkyawar aqida. To wannan shi ake cewa aqida da tauhidi a shari'a. To amma Bahaushe kuma yana da wani abu nasa daban da yake ce masa aqida. Wani in ka ji ya ce wani yana da aqida, wannan ya cika aqida, wato yana da ra'ayi kenan, irin ra'ayin riƙau, yana da wani ra'ayin da ya kafe a kansa, to sai a ce yana da aqida. To wancan daban ne, ba shine ake nufi da aqida na shari'a ba. Na'am.
Wannan yake cewa malam, menene hukuncin zane lalle da mata suke zanawa a hannayensu da ƙafafunsu, don wasu malamai sun ce haramun ne?
To in mutum ya ce haramun ne, sai ya kawo dalilin da ya haramta shi. Zane ba wani abun da ya haramta shi. Lalle tun zamanin manzo sun ana sa lalle, kuma ba a siffanta cewa lalle ga irin yadda za a zana shi ba. Sannan mata kuma dama an halatta musu ado da yawa. Akwai adon da ma haramun ne namiji ya yi shi, amma ya halatta mace ta yi, kamar abin nan sa tufafi na alhariri ko sa gwalagwalai mutum ya ado da su, namiji baya yi, amma kuma za su ma ya ce an halatta wa ainihin mata, haramun abin nan hillun li inathiya wa haramun ala dhukuriha. Saboda haka al'ummarsa mata an halatta musu kayayyakin ado, kuma Ubangiji ta lace awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mata dama su an tashe su a cikin ado ne. Saboda haka wannan zane da suke yi na dais ake ce masa, su yi shi da lalle ko da wani abu daban, ba dalilin da ya haramta shi, halal ne kuma ado ne mai kyau. Na'am.
Wannan ya ce a satin da ya wuce ka ja hankalin mutane sosai akan maganan gini. To gini dai bai bayyana wani irin gini ba, kuma har ya sa wasu daga cikin ƙananan 'yan kasuwa suka dage kowa zai je ya yi haka ɗin don saboda ya samar wa kan shi jin daɗi, sai ya zama kuma suna shiga cikin jarinsu, wanda daga ƙarshe kuma za su shiga wahala. Malam, a daɗa jan hankalin irin waɗannan kuma.
To, abin da na ja hankali a kansa shine mutum ya je ruɓaɓɓen gini, ya ce shi dole sai ya shiga gida nasa na kansa. Sai ka je ka yi ruɓaɓɓen gini da an yi ruwan sama mai ƙarfi sai ya rusa maka shi, wanda ruwan nan rahama ne ga al'umma, amma kai kuma sai ya zama azaba a kanka. Kaga kai ka jawo kanka. Wannan shine bayanin da muka yi a satin da ya gabata. To amma maganar mutum ya takura kansa ya ce sai ya yi gini ko da zai shiga jarinsa, shi ma wannan abun dubawa ne. Wannan kuma ba buƙatan aya ko hadisi ma, saboda duk abun da baka kai ka yi shi ba, to kar ka takura kanka sai ka yi. In kai haka sai ka shiga matsala a rayuwarka. Idan baki da gashin wance, kar ki ce sai kin yi kitson wance, za ki samu matsala. To haka nan idan jarinka bai kai kai gida ba, ka matsa a kanka sai ka yi, sai ka zo ka yi gidanka karya jarinka, ka dai huta da kuɗin haya na shekara-shekara da za a tambaye ka, amma ka shigar da kanka kuma wahala ta yau da kullum, kullum kana cikin wahala. Kaga wannan ba wayo ba ne, ba dabara ba ne. In matsayinka ya kai ka yi, in bai kai ba ka haƙura. In kuma za ka iya yi a hankali a hankali, to ka ɗauke shi a hankali a hankalin, yadda bai zai taɓa maka jarinka ba. Kana yi kaɗan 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 kaɗan, in kaga zai taɓa jarinka ka tsaya ka huta a haka har ka gama ka shiga gidanka, kuma ka yi shi mai kyau yadda ruwa bai zai rusa maka shi ba, in dai ba ruwan masifa ne ko bala'i ba. Wannan kuma duk wanda ya lura da irin yanayin da wasu 'yan kasuwa suke shiga ciki zai iya gane wannan. Ba abu ne wanda za ka karanta shi a littafi ba, amma dai zurfin tunani yana nuna haka. Za ka ga wani bai kai ba, bai da jarin ma, amma dole sai ya yi gida, ya yi ta yi, ya yi ta yi, wannan yin gidan sai ya hana shi yin jari. Shikenan kullum yana cikin wahala, yana ƙoƙarin gida, ya gama gida kuma ya karya kansa. To kaga wannan shi ya jefa kansa a cikin wahala ne. Ka tsaya ka tara jari, gida kan za ka yi shi ma jarin ka ma bai san ma ka yi ba, sai ka yi shi a cikin marmari, a yi maka a zo ana murna, kai ma kana murna. Amma ka zo ka gama gida, ka an maka murna, kuma ka zama ka a cikin bakin ciki ne da kullum na cefe ne yana neman ya gagare ka, ba su suka sun maka yawa, ba ka iya balas, ka je ka ɗauko kaya ana fitinan ka, ka yi balas ka kasa yi, ka dinga ƙarya nan, ka ɗauko kayan wannan sai ka sayar, ka je ka biya wannan, wancan ka je ka balas ka zo ka biya wannan, duka dai mutum ya shigar da kansa wato ainihin cikin damuwa. Komai idan ka yi shi a hankali babu gaggawa, to insha Allah zaka ga alkhairinsa. Saboda manzala sa sama yana cewa at-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Bi asannu asannu daga Allah ne, gaggawa kuma daga shaytan ne. Sai kai gaggawa ka je kai abun da kuma zai zo wato ainihin zai zo ya dame ka. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. To ka ji ƙarin bayani.
Ƙarshen ta ka je kai gidan kuma kai ta tunanin ma gara ka sai da shi kai kasuwa. Saboda haka a ƙarshe sai ka zo kuma ka sai da gidan, duk wahalan da kai a sha, ka sha a banza. Sannan wani ƙarin bayanin kuma sai ka zo ka sai da gidan kuma jarin kan bai taso ba, kuɗin gidan shi ma ya zo ya ƙare, an yi bawan bawan, ba gidan ba jari. Kaga wanda bai da gidan yake da ɗan jarinsa yau da gobe duk ɗan buƙatun iyalansa yana zai biya kuɗin haya, ya fi ka jin daɗi. Saboda haka duk wanda bai kai ba idan ƙarshen ta zai zo ya sai da gidan, kuma galibi idan mutum ya sai da gidan baya kai labari, saboda abin ya riga ya taɓarɓare, duk abin da ka sayar ka sa ma sai ya zo ya ƙare, kuma daga baya ka zo ka shiga cikin wata wahalan da ba a san ƙarshen ta ba. Saboda haka dai a rayuwa mutum kar ya yi gaggawa, da wanda za ka yi kai tawakkali ga Allah, kamar yadda malai mana karatu, ka kyautata Allah zato, zai yi maka wannan abun, ka yi tawakkali ga Allah shine mai yi, ka bari lokacin da matsayin ka kai ka yi sai ka yi, kuma ka bi shi a hankali a sannu, kar ka je ka shigar da kanka wata rayuwa. Wani ma wai shi hayan kawai ya ɗauke shi bala'i ne, hayan wannan ne kawai yake hana shi kwanciyar hankali a duniya. Ai wallahi a gidan haya yake, ni ba har yanzu a gidan haya nake, sai ya ɗauki abun masifa, shikenan kullum ya kwana da tunanin yana gidan haya, ya wuni tunanin yana gidan haya, shikenan wannan abun sai hana shi jin daɗi. Amma idan ka nitsu, wani bai da kuɗin da zai biya kuɗin hayan ma, kai Allah ya fore maka ma za ka iya biyan kuɗin hayan, sai ka gode wa Allah akan wannan, sai ka rayu rayuwa ta nitsuwa ko da a gidan hayan kake. Akwai wanda gidan haya ya kashe ne? Akwai wanda ya mutu saboda yana gidan haya? To me za ka jefa kanka cikin dama? Amma akwai wanda ya mutu saboda yawan tunani ya masa yawa, jininsa ya hau ko ciwon zuciya ya kama shi ya mutu. Kaga kana jefa kanka a cikin damuwa ne. Kuma turan gini turan zane, Allah ta'ala ya riga kaddara maka arzikinka tun kafin ka zo duniya, ko ba za ka mutu ba har sai ka cinye wannan arzikin. Kamar yadda ɗazun aka yi karatu, inna ruhal qudusi kan nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. An riga turan gini turan zane, malaka Jibril ya yi wa manzo Allah wahayi cewa ba wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Ku ji tsoron Allah, ku nema ta hanyar halal. Wannan karatun da aka yi yau da mutum zai amfani da shi, wallahi zai ji daɗin rayuwarsa. Ina tare da ku live, ina kallo har na zo garin nan, ina kallo duk abin da ake, ba abin da ban gani ba. Saboda haka kyautatawa Allah ta'ala zato da tawakkali ga Allah, wanda shine jagoran rayuwanka gaba ɗaya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bi rayuwa a hankali, ya zama buƙatan yau da kullun ɗin nan ita ce babbar damuwanka kafin wasu abubuwa kuma manya-manya. In Allah azurta ka ya kaddara za ka yi wa'inci abubuwan, kuma za ka yi su ba tare da ka shiga cikin tashin hankali ko ruɗu na rayuwa ba. Amma ka zo ka jefa kanka da iyalanka a cikin wata wahalan da ba za ta ƙare ba, wannan sai zama kai dai ka kuɓuta ta wani ɓangare, amma ka jefa kanka kuma wata mishkilan da tafi waccar ɗin. Allah ya sauwaƙe.
Wannan malam, wace addu'a ce mace za ta yi Allah ya ba ta mijin aure na gari, kuma idan ta samu mijin auren ɗin wani addu'a za ta yi kuma Allah ya ba su zaman lafiya ba fitina?
Wannan duk ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala manya-manya, amma babu wata addu'a ta musamman da aka ce ga wacce mutum zai yi. Amma dai duk addu'an da ya a Hausa, Allah ta'ala zai karɓa masa. Duk addu'an da ya yi, ko da Hausansa ko da Fulatan, da duk yaren da ya iya. Eh, Allah ka bani mata ta gari, shi ma mijin matar ta ce Allah ya bani wato ainihin miji na gari. Sannan kuma bayan an yi auren ki ta addu'a Allah ta'ala ya ba ku zaman lafiya, kuma ki yi ayyukan da za su kawo zaman lafiya ɗin. Duk wani abu da zai kawo tashi hankali kar ki yadda da shi, ki yi abin da zai daɗaɗa mijinki, ku guji dukkan abin da zai saba mijinku ko zai ji babu daɗi idan kin yi shi. Akwai addu'a a ƙarshen Suratul Furqan wanda maza suke yi kuma matan ma za su iya yi: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ma'anansa, ya Allah ka ba mu mata da ƴaƴa waɗanda za su wato sanyaya mana zuciyarmu, mu dinga kallon su muna farin ciki, su kasance alkhairi a gare mu. To ko mace ta yi zai iya ɗaukan miji ɗin, amma sai dai matsalan kawai jam'in da aka yi ne, azwajan da mata da maza duka yana fassara, yana abin nan ɗaukan wannan fassara. Amma dai ta yi shi da kyakkyawan niyya, Allah ya san menene wato ainihin manufanta, cewa miji take nema na gari da kuma ‘ya'ya da jikoki na gari. Allah ta'ala in ya amsa sai ta samu wannan, amma kuwa za ta iya yi da yaren da ta iya. Kar mu ce matsawa kansa addu'a wai sai an bashi wata ta musamman. A'a, ai Ubangiji ta ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni dan amsa muku. So da haka addu'a buɗe take, kuma Allah ta'ala ba yaren da baya ji, kowane irin yare na ji, kai shi ya halicci ma yaren.
Saboda haka kar ka ɗauka wai sai da Larabci ne kawai Allah zai amsa maka addu'a, ko da wani irin yare ne a duniya. Ba yaren da Allah ta'ala baya ji, ba yaren da baya amsa addu'a idan aka yi shi da shi. Saboda haka kai dai ka kaskantar da kanka zuwa ga Ubangiji ta'ala, ka yadda Allah shine mai yi din, kuma ka roƙe shi kana da yaƙinin dai amsa maka. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roƙi Allah ta'ala kana da yaƙinin za a amsa maka, ba kana shakka ko za a amsa maka ko ba za a amsa maka. Wannan karatun shi ma an yi shi ɗazun. Saboda haka idan dai kana da yaƙini ka roƙi Allah ta'ala, Allah ta'ala ko sai ya amsa maka, biya maka bukatanka. Na'am.
Wannan na ƙarshe yake ce, malam, ina roƙo da kai da al'umma taimaka min da addu'an samu aikin yi, kuma ina yi maka fata na alkhairi kai ma.
To muna roƙon Allah ta'ala ya azurta ka da aikin yi, ya baka sana'a kuma mai albarka wanda za ta rufa maka asiri. Allah ya biya wani bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Ko wani abu ne? Eh? Akwai wanda maka masa haihuwa, Allah ya raya, ya tayyaba, ya sa albarka a cikin abin da aka haifa masa, ya sa mai amfanin iyayensa ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.